Idan mutum ya bar duniya, me ake mishi a matsayinmu na musulmi? Allah ya kasa musulmi gida uku ne. Alladhina ukhriju min diyarihim, Suratul Hashr. Sannan na biyu, alladhina tabawwa'u ad-dara wal imana. Sannan na uku, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Duk wanda ya riga ya gabace ka ya koma ga Allah mumini, to ka ji abin da kake nema mishi, cewa Allah ya mishi gafara. Amma yanzu bayan ya mutu ka zo kana roƙon shi ya muka kaza, ya muka kaza, ya muka kaza, to wannan fa ya tashi daga musulunci, ya zama shirka. Duk kowa na ji? Ya tashi daga musulunci, ya zama shirka. Allah ya tsare mu. Abu na biyu, du'a'ul ghaibi, ko na uku, roƙon wani wanda baya nan, baya tare da kai, sai ka roƙe shi ko ka kire shi lokacin da ka shiga cikin wani yanayi, lokacin da ka shiga wani hali, sai ya zama kana kiran shi. Shi ma yana ciki, kuma ana yi ko? Faman da a ga'iban, duk wanda ya kira wani wanda baya nan, ga'iban, au da a mayitan, ko ya kira wanda ya riga ya mutu, wa huwa ba'idun an qabrihi, alhali yana nesa da kabarin shi, faqad waqa'a fi shirkil akbar, lalle wannan ya fada cikin shirka mafi girma. Sawa'un akana hadha mad'u, daidai duk ɗai ne wannan da kake kira ya kasance nabiyan, annabi ne, ba wai sai annabi mu ba, sai annabin mu ba, ba sai Annabi Muhammad ba, ko Annabi Ibrahim, ko Annabi Musa, ko annabi wa kaje kabarin shi kana kiran shi, aw waliyan, ko kuma ya zama waliyi, ha am abdan salihan, ko ya zama wani bawa nagari, inda ai ko ina akwai bayi nagari, akwai mutanen kirki, ha am ghairahum, ko ma wasunsu, yazo yana kiran su. Wa sawan talaba min hadha al-mad'uwi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, kuma nan duk ɗaya ne, ya zama abin da kake roƙon nan abu ne wanda ba mai iya yin shi sai Allah, am talaba minhu an yaɗu Allahu lahu, ko kuma a mutum ya mutu ka zo wurin kabarin shi kana roƙon shi, shi da ya mutu ya roƙa maka Allah, tawassuli. To yin hakan duka, aw yushaffa lahu indahu, ko kuma a ya nema maka kusanci da Allah, ya roƙa maka Allah ya gafarta maka, shine shafa'a, ya nema maka ceto wurin Allah saboda su mutanen Allah ne. Fa hadha kulluhu shirkun. Ba dai ya riga ya rasu ba, to in kai haka nan wurin shi ka yi shirka. Allah ka tsare mu. Lima fi zalika, saboda abin da ke cikin wannan, min du'a'i ghairillahi, na kiran wani da ba Allah ba. Walima fihi, kuma da abin da ke cikin shi, min i'tiqadi anna hadha al-makhluq, na cewa shi wannan makhluqin, allazi da'ahu, wanda ya roƙa din, ya alamul gaiba, ya san gaibi, tunda ya riga ya koma ga Allah, kuma kai ka zo wurin kabarin shi, bai yiwa bayan shekara 100 kaza kana roƙon shi. To in baka yarda cewa ya san gaibi ba, ya za ka roƙe shi? Walima fihi min i'tiqadi ihatati sam'i hadha al-makhluq bil aswat, kuma da abin da ke cikin shi na kudircewa cewa shi wannan makhluqin da ya rasu da ke cikin kabarin nan yana jin magana masu mishi magana, yana ji. Allah ta'ala ce amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'asuna innaka la tusmi'ul mauta. Wani wuri wa ma anta bi musmi'in man fil quburi. To sai ya zama ba wai annabi ba, kai yanzu kana ƙoƙarin ka sa shi wanda ke cikin kabarin ya ji maganar ka. Annabi an ce ba zai jiyar da su maganar shi ba, bai jiyar da wanda ke cikin kabari, duk abin da zai yi na karatu ko wa'azi su ba su yi. To kai ka zo kana kiransu. Ba a kiran mamaci. Kuna ji? Wa hadha kulluhu min sifatillah. Dukkan wannan sanin gaibi da jin sautin mai magana daga nesa, ko kuma ko da mutum dubu nawa ne ko miliyan nawa, wannan siffa ce daga cikin siffofin Allah. Duk mai magana Allah na jin shi ko? To amma wanda ba Allah ba fa? A fahimna? Allati ikhtassa biha, yana daga cikin siffofin Allah wa'anda Allah yake banta da su. Fa'tiqadu wujudiha fi ghairihi, to lokacin da zaka kudirce samuwar wannan siffofi fi ghairihi, cikin wani wanda ba Allah ba, wannan shirkun, ya zama shirka, mukhrijun min al-milla, wanda ke fitar da mutum daga da'irar musulunci. Wa yadkhulu fi shirki, Kuma yana shiga cikin shirka alwasa'id aidan, ko kuma shirkul wasa'idi, shirka ta cewa wai kai ba za ka iya magana kai tsaye da Allah ba, ba za ka iya bijiro da buƙata ka kai tsaye wurin Allah ba, sai ka nemi wani mai wanda zai shiga tsakani. To wannan irin aƙida ce ta Kiristoci. Kai kana ganin baka da tsarkin da dole sai ka bi ta hanyar ruhi mai tsarki. A Musulunci babu wannan. Duk yanda kake da zunubi, in dai ka roƙi Allah, Allah maɗaukakin sarki zai ji kuma zai gafarta maka. Ya qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Ba a hidda tsammani. Ko mun zunubin ka, in dai ka roƙi Allah ka tuba taubatan nasuha, Allah zai gafarta maka. Ba sai ta hanyar wane ba, ba sai ta hanyar wane ba. Amma su can sai ka je sai ka gayi zunubin ka ga fasto, shikenan fasto sai ya roƙa maka, sai a yahe maka, sai ka ba da ɗan abin da za ka ba da. Kun gane tsarin aiko? Ma sabaqatil isharatu ilaihi, duk abin da wannan da aka riga malam ya nuna mana, duk wa'annan kalolin abubuwan to suna shiga kuma cikin shirkul wasa'idi. Fil faqra sabiqa, cikin wannan guntun bayani na baya da ya wuce, min talabi shafa'a, na hanyar neman ceto, min al-ghaib, ga wani wanda baya nan, awil mayyiti, ko kuma ya riga ya mutu, halul abdi fi an qabrihi, halul bu'di an qabrihi, lokacin da kake nesa da kabarin shi. Sannan abu na ƙarshe shine an yaj'ala bainahu wa bainallahi ta'ala wasita fi du'a, ya zama mutum ya sa wani tsakani tsakanin shi da Allah wurin addu'a. Ya zama wai kai ba za ka iya roƙon Allah kai tsaye ba, sai dole ka nemi wane ya maka. Wa ya taqida anna Allah la yujibu du'a man da'ahu mubasharatan, ya kudirce cewa Allah ba zai karɓa addu'a wanda ya kira shi kai tsaye ba, bal la budda min wasitatin, wai dole sai da wani mai shiga tsakani, bainal khalqi wa bainallahi fi du'a, tsakanin Allah da kuma bayi wurin addu'a. Fa hadhihi shafa'atun shirkiyatun mukhrijatun min al-milla. Wannan in mutum ya ɗauka ceto ne, to ceto ne na shirka. Ceto kala kala ne, wannan shirkiya ce. Kawai kai tsaye ka tashi ka yi alwallarka ka roƙi Allah, ko ka yi nafilfilinka ka roƙi Allah, ba sai ta hanyar wane ko hanyar wane ba, ba sai hanyar malam wane ba, ba sai hanyar shehi wane ba, ba sai hanyar waliyi wane ba. Kowane ɗaya daga cikinmu in dai ka roƙi Allah, duk zunubinka Allah yana jin ka kuma Allah zai gafarta maka, ka gyara kawai. Kuna ji? Eh, ana neman wani ya mini, ina iya neman wani ya mini addu'a, ina iya nema. Amma haka in ɗauka cewa ni in na yi Allah ba zai saurare ni ba, sai in wane ya yi. Kana da hanya uku ta addu'a. Kai tsaye ka yi addu'a, ko kuma ka gabatar da wani aiki na ibada, bayan ka gama shi ka yi addu'a, kamar yadda muke bayan ka gama shafa'inka da wuturi ka ɗaga hannuwanka ko cikin sujada ka yi, kaga wannan duk daidai ne. Ko kuma ka zo ka ce ma mutane, jama'a ina bara addu'a, wannan duk daidai ne. Amma ka ɗauka cewa a'a in kai ga za a karɓa ba sai in su wane suka yi, to nan ne matsala. Kuna ji?